To masu sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'un Kano ce dai, Asma'un Albasu ke tare da ku a daidai wannan lokaci, Asma'un Gezawa da Minjibir, inda za mu ɗora a labarinmu na bazawari mai amana da riƙon gaskiya, wanda muke ta jin labarinsa na zamantakewar gidansa tare da matansa da ita kansa wannan matar tasa. To, a shirin da ya gabata mun ji inda ka fara mana bayanin cewa ta ranta maka naira miliyan 1 akan ka juya da kasuwancin ka yi ƙasa, kuma kana ta takaici da karɓar wannan kuɗi, domin abin da kai da wannan kuɗi kaya ne aka siyo, kuma a lokacin farashin sa yi ƙasa, wanda mu ma lokacin mu a lokacin sai ya cika na gama shirin. To yanzu gashi mun dawo da cikakken lokaci. Me ya ci gaba da faruwa bayan farashi yayi ƙasa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A to, ina gaya miki Asma'u, kayan nan kuɗin da aka bani kashi ne ta bani, kuma kafin ta yi sai da ma ni na ci cewar me takarda a rubuce, written agreement, da sa hannuna, da sa hannunta, da sa hannun wanta, da sa hannun ƙanina, eh, a takaddas, da kuma sa hannun ɗaya daga cikin matata.
Takarda ta cika. Wannan takarda ta cika.
Kuma duk ni na ce ai haka, saboda idan da ina da niyyar ba zan ba duk waɗannan ba zan ba.
Sanda za ka lallaɓe ta ka karɓe ma ba wanda ya sani.
Ba za a sani ba. Asma'u, muka zo aka fara zuba kuɗi ana bin hanya da su. Aka siyo kayan, kayan kuma sai ya zamto darajar su ta ƙasa. Ba a karɓe su cikin sa.
Ba fara sa'a.
Ba fara sa'a ba.
Subhanallah. Kaddara ta hau kansu.
Haka dai, haka dai ina gaya miki a cikin kayan nan wallahi sai da aka yi wani ma sai da aka riga aka rarrage kuɗaɗen su a nan kuɗin suka hau. Sai na ɗauki gabarar cewar nan kuma ta zo na gaya mata ga matsalar da ake ciki, saboda duk abin da zan yi ni ba kin ga ta wannan matsalar da aka fara ba ko duk sai da na kolin ɗin attention na mata na to na samu matsala saboda kaya ne muke tuwo da su daga wani guri kuma sun samu matsala, ana zuwa kuɗin da nake da shi wanda zai je a karɓo wannan kayan su ma sun nutse kuma kuɗin ba samu ba.
Ba nugu-nugu.
Jarabar da aka fara tun wancan kenan na ga miki. To saboda haka sai wannan ake ganin cewa tunda wannan kuɗin za a gani in Allah su ya yarda, in Allah ya sa masa albarka abu ne mai sauƙi, tunda ni ina kasuwanci. To da ya zo da waƙiyar wannan sai kuɗin sai suka rushe.
Su ma.
Suna rushewa kullum mita yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban.
Akan kuɗin.
Akan kuɗin.
Tunda kai ba a rubutu kuka ba za ka sanda ka samu za ka ba da?
Ina ga miki duk zan bayar zan kawai ma ina jin a lokacin mun yi tsawon wata 3 ne zan juya zuwa tsawon wata 3. Insha Allah za a dawo mata da shi. Kuma zahiri ga kayan ba wani abu aka wannan ba. Saboda haka sai kayan nan kuɗin nan suka ba mu abu. Yau matsin yau daban ta gobe daban kullum kuɗinta kullum maganar kuɗin da ciki ya kuɗi. Ina ga miki kuɗin nan haka da 50,000 da 100,000 haka dai kusan dai abin da ya rage bai fi na biya kusan da kaɗan ya kusa rabi yanzu na biya ya kai rabi zai kusa da rabi. Kuma duk waɗancan ba ma ta magana wannan kuɗin ba ne haka da yadda wani gurin ake biya.
Haka.
Ake biya har kuɗin nan suka ba mu abu. Amma ina ga miki farko da ta matsauta akwai wani kadara ma ta da cewa ai sai a siyar.
Ta ce?
Eh, ai sai a siyar da wannan wuri ita a bata kuɗinta.
Kuma wataƙila ba kuɗin ne ta rasa a hannunta ba.
Eh, ina magana babu. Ina ga miki ga kuɗaɗe duk suna ba mu abu da sauransu. Kuma ki sani ba duk waɗannan can fa gurare ba hatta receipt ni na rubuta cewar ni na sa mata cewar ta yi receipt, ni na je na sa ta buga receipt duk abin da za ta invoice ta rubuta. Kuma idan agreement ne irin tenant agreement, yarjejeniya ta haya duk guraren nan da take da su ni nake rubuta mata yarjejeniyar haya ga yadda za a yi gashi wanda zai shiga. Sai akwai wani gurin ma da ke yadda ma kanwata wadda suke uba ɗaya, billahi lazi ta darajar ta ni kankin kaina na je na shige mata gabarar ta sayi guri kuma an sa mata haya kuɗin haya ta duk shekara ni nake karɓa ba a ma jiha a wata jiha take a tura mata da kuɗin ta kanwata ba da suke uba ɗaya a nan inda nake ba ma ita ba kuma ba taɓa samun matsala ba, ba ma ita ba kenan.
Ba ma.
Kuma gurare a nan gurin idan ta bayar hayar ni zan je in tsaya a bada kuɗin, in an bayar a ɗauko a bata ƙwandala, ba taɓa cewa ta rasa ba a gurina. Ƙwandala ina ga miki Asma'u, ba taɓa cewa ba. Idan ta karɓo gurin da ake karɓar misalin 50,000, ta ga dama ne wutar gaske ta bani 5,000. Ta ce gashi, wani zubin ma uku, kai wani zubin ma sharewa take. Amma duk ban damu ba da wannan. In ne haƙuri.
Biyan kuɗi aka matse maka lamba.
Magana biyan kuɗi Saboda haka ta takura fiye da inda ka san babu wata alama ta sanayya.
Ta ce sai ka sai da kadara ma.
Sai wa ce eh akwai wata kadara ta ai sai a sayar a bata kuɗin ta. Sai a sayar a bata kuɗin ta. Na ce ki bari wannan kuɗi da yake gani ko bayan ba raina idan ne gawa ta idan an tashi za a je a kai ta.
Ki ce a baki kuɗi.
Sai an baki kuɗin ki sannan a kai ta. Ina tabbatar miki da waɗanda nake da su. Ba za ki motsa gurin nan ba za a baki kuɗin ki. Ina da wanda za su biya mun ba sai na sayar da kadarata ba. Amma ba na bi. Na haƙura da abu. Ki duba ba Asma'u ba wancan magana ba yara na makarantar nan fa. Ni fa nake biya wa 'ya'yan wasu makaranta. La fahara ba wai alfahari nake ba. Ina biya wasu. Amma yanayi ya sa cewar ni nawa ga sun gagara. Kuma ba abu ne da zaka je ka riƙa gaya wa mutane kaza kaza ba.
Gaskiya.
Dole haƙuri zaka yi. Wata ran sai labari.
Wala Allah.
Yawwa idan baka nan 'ya'ya suna tasowa.
Haka ne. Za su yi su Allah ya hore.
Za su yi. Kuma shi abun nan bai wannan da Allah yake ba a jeji ma nesa ma a je teki. Matsa koran kuɗin nan ba sai an bayar. Haka dai nake bi har mahaifiyarta ma akwai lokacin na ce in kika sake yin wannan magana ta kuɗin nan to ba da yawuna ba. San fa nan samu sa'ida.
Da mahaifiyar ta shiga ciki.
Eh, sannan na samu sa'ida amma duk da haka ba jifa jifa ana yarfa min maganar nan. Kuma ina ɗaukowa da mun a takwai takarda duk abin da na baya ana deduction. Ana ragewa. Ana ragewa. A wannan. Saboda haka bayan wannan magana kuɗi ba a biya ba akwai ragowar balance. Mu dawo maganar zamantakewa kuma. Muna cikin wannan yanayi sai na yunƙura saboda ɓacin rai rashin jin daɗi. Ko Allah zai sa zan samu wani kwanciyar tension idan na auro wata. Sai na ci to bara in je
Ka yi aure.
Saboda wannan gori da ake tafa man yi min cewar har in ma baka da abu ne akwai ƙawaye na in kana ba ma abu Allah ne sai in mata magana kai kaza kaza kaza. Duk bata zo ba ni zan aure na gaya mata tabbas in dai muna raye zan ƙara aure. Ana cikin wannan sai kuma na gano akwai wata ita kuma ta ma a nan kusa da mu take, a kusa da garin mu take, kuma ƴan malamai ce, kuma babanta irin mai hidiman nan ne a unguwa ko mutuwa ko wani abu da sauransu duk yana faman abu. Kuma sannan akwai wanda ya haifi babana kakana. Shi wannan mahaifi nata shi yake ɗaukarsa tunda baya gani ya kai shi makaranta wurin tafsiri da karatu, ya kai shi kuma ya dawo da shi tsawon lokaci. Sai yarinya sai ta zama kuma kusan ƙawa ce a gurin ƙannena. Sai kawai sai babanta ya faɗi ya rasu, mijinta ma ya rasu.
To duka dai.
Babarta ta rasu.
A'a.
Kuma gashi mijin nata ta haihu ‘ya'yansu uku maza. Ta jima tana ƙasa. Sai na samu wani aboki na. Sai na ce wani ya ce na ko wancan kaza kaza ya ce eh wallahi tallahi tun da ta riga mijin ta riga ya rasu gashi nan har yanzu wallahi bata ba ta yi aure ba.
Ba ta yi aure
Kuma gashi nan a gida ma sana'a take yi dai tana ci da yaranta kaza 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 da sauransu. Sai na ce to sai na je sai na samu wani daga cikin ƙannin babanta. Sai na ce wane ya ce eh. Na ce wance kuwa yaya mu'amalar take? Ya ce mishi wallahi tallahi bai san wata mu'amala tsakaninta da abba. Ya san dai yarinyar dai tana da hankali kuma tana da menene kaza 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 kaza. Sai ce to ka je tambaya mun ce ta ajiye proposal ne.
Kai ni da mai proposal.
Saboda haka sai ya ce mu sai ya ce a'a zai je ya same ta. Ya je ya same ta. Ta ga masa wallahi ita dai yanzu ba ta da wani tsayayye kaza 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 kaza. Ce to sai na je wurin ta na gabatar da kaina. Kuma fa Asama ba kake mance ba duk fa inda na je fa ni neman aure ko ba na cewa wai ni mai kuɗi ne ko ina nuna wani gadara, duk ba inda na je auren kuɗi kuɗi suka na nuna kuɗi kuɗin aka bani.
Duk waɗannan abubuwa.
Kana so ka a mutum ɗinka.
Yawwa, kuma wallahi Allah ne ba abin da ci da Allah sai godiya. Duk inda naje ina samun karɓuwa.
Alhamdulillah.
Ban taɓa samun wai matsala cewa a'a ko kuma na je na yi magana mun zo mun zauna ta ce ai da ka ce mun kai kake da kaza mene babu. Sai dai ta zo ta gani abin da ma ba ta tunani ta gani. Kin gane ko? Saboda haka sai na je na same ta na ce mata wance eh gashi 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 ga abin da ya kawo. Ta ce eh ta yi maraba kaza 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 kaza. Ci gaba da zuwa gurinta. Da na ci gaba da zuwa gurinta ba mun ɗauki kaman kusan shekara guda da ‘yan watanni
Ana murzawa.
ana murzawa. Kuma ina daɗa dubawa in ce a'a wance akwai wani aboki na ce masa wane eh ka san dalilin barin ta sun gida? Ta ce a'a ai mijinta ne ya mutu. Kin ga an ce miji ya mutu ai kin ga wani abu ne da amma ni dai physically da irin shigar da take yi wallahi ba wata shiga da ta nuna min cewar akwai alamar rashin nutsuwa tare da ita
Haka. Ko matsala.
ko matsala. Ashe akwai kisan raba, akwai matsala a ciki.
To.
Saboda haka sai na je sai na gabatar da kaina, sai zamto ba ta da mahaifi ya rasu, mahaifiyarta ta rasu, kuma mijin da ta aura shi ma ya rasu, sai ta sai yara.
Ba mahaifi.
Sai na same ta da giga mata gashi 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 to ta dai ga abin da take ba mu abu amma ita ai ba matsala ba ce ita wallahi kaza kaza ta yi na'am. A ci to a ci gaba da zuwa gurin ta saboda me ka nazarci mutum tunda zama za ka yi zama na muddin rayuwa ba na wani gajeren lokaci ba.
Ka ƙara samu.
Yawwa. Ina zuwa zance na farko lafiya. Na biyu da na koma ina tsaye ta mutum da normally kamar ƙarfe bayan sallar isha nake zuwa. Da zarar ƙarfe 9:30 10 ta yi na bari na taho gida. Kuma duk sati ne, sati sati.
Sati sati.
Ranar Lahadi.
Har wannan shekarun da ka ɗiba shekaran nan?
Duk sati sati ne. Tunda a wannan lokacin nakan yi tafiye-tafiye. Sati sati kan na jikanci. Bayan na je zuwa na biyu na cakare a bakin a bakin tun da gida ne a cikin gida a bakin gurinsu sai na ga wani mutum su ya zo na tura ta fito ta shimfiɗa tabarma kenan.
Ɗan cakar.
Sai kuma ina zaune sai na ga wani ya zo mun overtake.
To.
Sai ya shiga ciki yana zuwa ya tarar da tabarma kawai sai ya zauna.
Tabarmar taka. Wanda aka ba shimfiɗa?
Eh, ni ina waje. Shi an shimfiɗa tabarma a soro.
Na gane. Tashi ce.
Tun da soron gurin wucewa ne na mutane. Ni ne na fara zuwa, ki fahimta.
Ta.
Da na fara zuwa ta san ta na ce wane ne ta fito.
Ta san ka zo.
Sai ta fara gabatar da tabarma kafin ta fito.
Ta.
To gabatar da tabarman nan kuma sai wani shi kuma sai ya zo.
Ita tana ciki kenan. Ta je kafin ta fito.
Ita tana ciki, eh, sai kawai sai je sai ina ganin tabarma kawai sai ya zauna.
Ya zo ya maka wajen zama.
Eh, ni kuma kin ga ina waje ina jira. Kawai tana fitowa ta zauna ta fara faman abu sai ta duba shi daga ai ba ni ne wanda na zo wannan zuwa na farko ba. Shi ma sai zo ya fara mata magana kaza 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 ashe mutumin dai haka dai dan kansa dai ba kalau yake ba. Sai tashi ce tashi ba ta guri. Sai ni na shigo. Ce to ai na ɗauka ma irin mutanen abokan wannan ne daman can irin samarinki ne ko zawarawanki ne na abu. Ce a'a ita haka kawai yanzu ta gan shi ba taɓa ganin sa. Ki taɓa ganin sa ba zai zo yanzu. Sai ta fita ganin sa. Ce ta Allah kyauta. Ka ci gaba da tafiya a Sama'u. Sai ita waccan matatawa wannan wadda ake tafa man tirka tirka sai ta ji labarin aure ya gabato.
Eh, turka turka. Ta.
Sai ta tada tsaiko na baya. Ni bashi na ba a biya ba tun da aka ci za a aure ai sai an biya ni bashi na tukunna ai wadata ce ta kawo.
Kuɗi ya sauka ke.
Eh, kuma na ga miki Asma'u duka ba wai kuɗi ba ne suka samu. Kawai dai yaya za a yi? Eh, a ga a'a bayan cika gurbi yaya za a yi a ga wancan gurbin da aka riga aka abu tunda wannan ya ba da matsala da ba wannan ba matsala akan iya haƙuri haka.
Kai dai tunda ka saba cike gurbi. Ka saba tare da.
Eh, to wannan matsalar yau daban ta gobe daban kuma ina gaya miki fa sai a fi wata ba mu taɓa wata guda zaman lafiya lau ba.
Babu wata matsala. Sai an tsunguro wannan, sai a tsunguro wannan, sai a tsunguro wannan, sai a tsunguro wannan. Eh.
Kuma duk matsalolin da ake kai baka taɓa gudurowa ba, duk ita ke tsungulowa.
Matsalar me wannan?
Misali a zamantakewa.
Ai duk matsalar kina gani ko? Ai babu ce. Ba wai ta magana zagi ko wani cin mutunci ko wani abu ba.
Magana yanayin rayuwa kenan.
Duk matsalar da take gani ko complaint da take kaiwa gaban magabatan ta fa akan matsalar na canjin yanayi ne. Ba taɓa kaiwa ko zagi ko cin mutunci ko cin amana ko wani abu makamancin wani babu. Kake daɗa kake raga ba ta wuce wannan. Saboda haka na tafi yarinyar nan aka ce min ga halin da take ciki da cito. Na kira ta ce kin ci kin ci kin ci ga abin da yake faru. Sai cewa ai ita ba matsala. Yaran nata ma kakanninsu za ta je.
Wani hali take ciki? Ai baka ga mana halin take ciki ba.
Eh? Tana cikin halin damuwa tunda ba uwa ba uba.
Haka.
Babu wasu kuma masu taimaka mata. Jinjina duk da dai ita ma akwai wasu ɓangaren ana cewa akwai yayanta da yake taimaka mata sosai. To amma ka san wani idan yana so ba ma abu ana taimakon nasa ma sai ya ce ba a taimakon sa. Domin me? Domin ya gani wani huɓɓasa kai za ka yi.
A kansa ba?
Eh. Ni na ga mata cewa to ni fa ba wai kuɗi ne nake da shi ba. Kin ji kin ci kin ci kin ga abu. To ai babu damuwa. Muna ci gaba da neman nan. Sai na ci to zan turo magabata na. Turo magabata na suka je suka samu ɗan uwan babanta suka ce masa gashi gashi gashi, suka ce a to ai mun yi murna da wannan abu. Tunda duk abin kusan gida ne kaza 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 kaza. Amma babu wani wanda ya taɓa nuna mun ai wannan tana da illa ga matsalarta.
A cikin yawan
Duk daga ciki da yan uwa da abubuwan da taɓa gamu.
Mata ta huɗu ke.
Mata ta huɗu. Wannan haka tafiya dai tafiya ce ta ce da kai kuɗin aure. Ita wacce. Ta ce to ai tun da za ka kai kuɗin aure ne kuɗi na kaza kaza. Ta ce wallahi ba kuɗi na sama ba. Ba wai kuɗi na sama ba fa. Ita ma wannan ɗin kawai dai abubuwa ne ita ma dai gashi nan dai da ya za a rufa juna asiri ne. Sai na gaya mana ci to ke kin ga mata ta ce ta rasu. Kuma cikin gidan da nake su su biyu ne. Kuma wannan ɗaki nata shi nake so ke replace ki mai shi. Ta ce to ta an samu bata nuna mun a'a ba. Na ce to tafiya ta tafiya ta tafiya sai da aka je an kai kuɗi sai kuma ta zo da wani abu daban. Ita wallahi ita son samu ne wannan gida a yanzu an daina yayin a haɗa mata biyu a gida ɗaya. Daban ake yi. To ai kin gani idan na ce zan yi guri daban nutsuwa ta ta zama a guri ɗaya. Amma idan na ce zan bambanta kin gani farko kashe-kashen kuɗi zai mun yawa. Kuma yau ina can gobe ina can. Amma tunda akwai gurin zama kuma ba a takura zai zama ba. Ni ba akan wannan nake. Sai ta yadda akan haka. Ta yadda akan haka, ta aminta akan haka. Muka tafi da lokaci ya doso tafiya ta tafiya sai ɗan uwansu suka fara cewa to ai ya kamata in fito yaushe za a yi auren nan ne. Sai ce in Allah yadda dai yadda za a yi nan da wata 6. Komai zai zama wannan.
Haka.
Ta ce to yanzu muka gwajin HIV test. Da muka gwajin test. Kafin mu je gwajin test ɗin ma. Na ce mata ta zo mu ce sai ta ce min za ta zo. Muka sa rana. Na jin a ranar da muka sa sai ta zamanto ranar da muka sa ta ɗan kusan taso ta kubuce.
Haka.
Muka rabu kamar misalin ƙarfe 10 za mu je asibitin da za a yi mana gwaji. 10 ta yi har 11 ina zaune a gurin nan ina buga mata waya ta zo ta zo ta zo abu dai kamar abu. Ni da ƙarshe ma da na fusata har sai cewa kai ai ni kawai ma baran tafiya ta. Na kamo hanya ma na fito daidai bakin koba sai kuma gashi ga ta sai ta hau kumbure kumbure sai muka shiga ciki kamar dai ba ta so a yi a wannan. Muka shiga ciki aka je aka yi mana awo aka duba a gani ba ta da matsala ni ma ba ni da matsala.
Lafiya lafiya.
Lafiya lafiya.
Mu ma lafiya lafiya lokaci ya cin mana sai dai a shiri na gaba.